Musamman yara 'yan mata, yadda kuke magana da iyayenku mata kamar kina magana da ƙawarki. Wata ma saboda kar ƙawarki ranta ya ɓaci ta sa ta ce ba za ta sake miki magana ba, sai ki fi tantance magana in kina magana da ƙawarki sama da in kina magana da mahaifiyarki. Kar ku yi wasa da hukuncin da Allah ya faɗa a cikin wannan. In za ki magana da babarki, kar ki yadda wani dalili ya sa ko ki tsaki, ko ki ce ni kaza, ko kuma ki ce ban ji daɗi ba, ko ki ce duk kalmar da za ki faɗa wadda za ta sa mahaifiyarki ta ji cewa kin nuna ƙasƙantarwa gare ta. Allah ya haramta. Sannan kuma wala tanharhuma, karki mata tsawa. Sannan wa qul lahuma qawlan karima. Duk lokacin da zaki magana da mahaifiyarki, ki rinka tuna cewa Allah ya ce ki mata magana ta girmamawa. Kun ji wannan? Wa qul lahuma qawlan karima. Sai Allah ya ce a cikin mu'amala kuma, ba a wajen magana ba, wa khafid lahuma janaha dhulli min rahma. Ka kaskantar da kanka a gaban su tare da nuna ashafaka, shine tausayi. Ka kaskantar da kanka gaban su. In an ce waqfid lahuma janaha dhulli, ana nufi ka zama a gaban su kamar yadda za su iya juya hannunsu, su mai da hannunsu ya juya yadda suke so, haka za su iya juya ka. Je ka, sai ka je. Taho, sai ka taho. Yi, sai ka yi. Bari, sai ka bari. Kai, sai ka kai. Kawo, sai ka kawo. Kawai shine waqfid lahuma janaha dhul. Duk abin da suka ce kawai shikenan sai ka yi. Ba ma sai ka tsaya kana tambayar me yasa ba, sai ka yi. In ya so daga baya ka iya tambayar menene yasa a cikin hikima, amma duk abin da aka faɗa kawai ka aikata, matukar wannan abun ba sabon Allah bane. Waqfid lahuma janaha dhul kuma minar rahma, tare da nuna tausayawa. Kana yi sun saka kuma kana jin tausayin su a haka. Kar ka ji tausayin kanka idan an saka ka yi. Kana yi musu abin da suka saka kuma kana jin tausayin su, su da suka saka. Shine abin da Allah ya ce. Kuma duk wanda bai iya kaskantar da kansa gaban iyayensa ba, wannan ya nuna ba zai iya kaskantar da kai ga Allah ba.